Duk mutumin da ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar ƙarshe, to saɓon Allah yakan zama mishi babban al'amari ne. To amma kuma saɓon Allah yakan zama wani abu ne da bai taka kara ya karya ba a wajen fajiri wadda bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da ranar alkiyama ba, ko kuma bai ɗauki dokokin Allah sun taka kara sun karya ba. Malam ya ce shi mu'mini kullum yana ganin saɓon Allah kamar wani dutse ne a kansa, ta yadda yana afka ma saɓon Allah dutsen zai faɗo ya danne shi. Amma shi fajiri kullum yana ganin saɓon Allah kamar ƙuda ne akan hancinsa, ta yadda kawai daga ya ɗaga mishi hannu zai tashi ya tafi abunsa. To yau za mu tashi a fasalin da aka mishi take da ta'asirul ma'asiyati, ta'asirul ma'asi ala dawabi,